Ya ci gaba? Aka yi maka naɗi uku na sarkin tauri, baba.
Eh.
Da ina da ina?
A nan Tsiga.
Na'am. Hakimin Tsiga ya baka sarkin tauri ko ya abin yake?
Hakimin Tsiga.
Na'am.
Jarmai Sule.
Na'am.
Shi ya fara naɗa ni sarkin tauri, amma Allah ya mashi wa'adi.
Na'am.
Aka naɗa wani, muna tare da shi, ana ce mai Jarmai Ibrahim.
Na'am.
Shi ma muna tare da shi, Allah ya mai wa'adi.
Na'am.
Sai aka zo ga Jarman Katsina na uku.
Na'am.
Ana kiran shi Alhaji Balan Abe.
Na'am.
Shi ma Allah ya mashi wa'adi.
Na'am.
Sai na dawo yanzu ina tare da Jarmai Dukko.
Na'am.
Muna tare.
Shi ne hakimin Tsiga
Shi ne hakimin Tsiga na yanzu.
Na'am.
Eh.
To, baba, kafin mu ji yadda aka yi aka baka wannan sarautu, ina labarin farauta? An gaji farauta ne ko takakawa aka yi ma farauta?
Mu iyayenmu mayaƙa ne.
Na'am.
Ka san ko duk inda mayaƙi yake, ai ya gaji farauta.
Na'am.
Tunda abu ne na jarumtaka, iyaye da kakanni.
Na'am.
Tun shi ne.
Na'am.
Mu shi Ƙaura Ama kaka ne gare mu.
To, 'yan asalin Katsina ne ku kenan. Zama ya kawo ka Tsiga.
Eh, zama ya kawo ni Tsiga. Ni ɗan ƙasar Kaita ne.
Na'am.
Sunan garinmu Dankama.
Na'am.
Kuma jiya kasuwar mu Laraba take ci da Asabar kamar kasuwar Tsiga.
Na'am. Na'am.
Haka take ci.
Na'am.
Eh.
To shi wannan Ƙaura Ama ɗin, baba, ya alaƙa ku take da shi?
Mu jikoki ne gare shi.
Jikoki ne ku gare shi.
Eh, amma mu ba mu san shi ba, sai dai muka waye gari da dai muka ji labarin shi.
Kuka ji labarin shi.
Eh.
Akwai wasu labarai da aka baku na jarumtar da shi wannan kaka naku yayi a lokacin baya ko ya abin yake?
Eh, shi saboda yaƙin shi kakanmu ana ce mai Ƙaura Ama.
Na'am.
Sun taɓa faɗa da Turawa ya kashe Bature.
Shi Ƙaura Ama.
Shi Ƙaura Ama.
Da me ya kashe wannan Bature, da takobi ko da bindiga?
Eh, Da babarbara yaƙi ce.
Babarbara takobi.
Eh.
To a wannan lokacin akwai bindiga ne son yin faɗan ke basu da ita koko dai sun fi yadda da wannan takobi saboda ƙila ɗan shirye-shirye da suka yi mata?
A waɗannan dai Waɗannan da mashi da takubba.
Na'am.
To su suka hima mugun shiri.
Na'am.
Ba irin na yanzu ba, irin na tun tale-tale ne.
Na'am.
Eh, ka ji dalili.
Na'am.
Eh.
Da wannan takobi ya kashe Bature.
Eh.
To sai aka yaya lokacin da ya kashe wannan Bature?
Ba abin da aka yi.
Hukuma ba ta yi ƙoƙarin neman shi ba don ta an sama Baturen nan haƙƙin shi?
A'a. A'a. Ai ka san da ana ba mu labarin tarihi, kila ko ni ban gaya maka ba za ka taɓa sanin an ce Katsina da keken ɗinki aka ci ko?
Na'am.
Ko ba haka aka yi ba?
Keken ɗinki? Wani irin keken ɗinki, baba?
Lokacin da Turawa suka zo, suna zuwa da wani abu wanda har suka samu shiga.
Na'am. Na'am.
Da ba a yarda da su.
Allahu Akbar. Na'am.
Kaji.
Wato keken ɗinkin kamar shi suke ba mutane ya zama kamar abin ya shiga zuciyarsu, sun sai mutane da wannan abin kenan.
Sun sai zama mutane da wannan abu.
To, baba, labarin farauta. Akwai mahalbi, akwai mai farautar kere, akwai mai farautar tarko. Wani ɓangare, baba, kai kake buga taka farautar?
Mu farautar kere muke yi a lokacin.
Na'am. Na'am.
Eh.
Na'am. To baba, kuma har yanzu ana yin farautar dai koko girma ya sa yanzu an haƙura an koma gefe an bar ma yara da sauran yara?
A yanzu girma ya kama, sai dai mun bar ma yara.
Na'am. Na'am.
Yanzu ba ruwanmu da farauta.
Na'am.
Yara suke ci gaba da ita.
Na'am. To baba, a lokacin da kuna saffa-saffa a wannan sabga ta farauta, za ka iya tuna da ina da ina ka je in aka yi nan gabacin duniya misali?
Eh. Yawwa. Nan dai
In aka yi gabas misali, ka iya tuna dazuzzukan da aka yi farauta da sauran abubuwan da suka faru?
Nan dai wajen Kwanar Ɗangora.
Na'am.
Akwai wani daji da ake ce mai Ɗinɗayen Kwalo.
Na'am.
Akwai kuma wani dajin da mun shige shi a Jos. Komin rani sai an yi ruwa, ana kiran shi Dogon Daji.
La hawla wala quwwata illa billah. Komin rani?
Komin rani muka shige Sai an yi ruwa.
Sai an yi ruwa. Kayya. Na'am.
Kaji.
To baba, a wannan lokaci wani nama ne ka taɓa kamawa wanda har yanzu in ka tuna kana jin daɗi saboda kana kallon lallai ilahin ka yi jarumta a kama wannan nama a cikin abubuwan da ka kashe?
To kama Mu a lokacin in aka tai farauta, kamar in gada ta taso aka tada ta. Idan aka ga za a tsaya, wannan yayi nan, wannan yayi, sai dai ka sa kan sakalinka ka iba.
Inna lillahi.
Ka ji yadda muke Eh, wawa.
Wawa kenan.
To ita wawan nan baba da ake yi, ba a ji ma mutane raunuka ko a wurin wawan nan?
In ba a yi sa'a ba ana ji ma mutane raunuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato in mutum bai gasgata ba, ba zai hau ba sai ita ma in ta faɗi.
A'a, ba zai hau ba, ba zai hau ba.
Na'am. To baba, ɓangaren kuma ƙalubale. Akwai nama da ka taɓa kashewa wanda duk mafarauta da muke tattaunawa da su mafi yawa wasu zaka ji sun ce sun kashe nama ya masu ƙwari. Akwai naman da ya taɓa yi maka ƙwari daga sanda aka fara farauta har zuwa aka bar ta, ko ya abin yake?
A'a, ai akwai wurin da ake in za a hita daji. Duk irin ƙwarin abu, kai ma kana da naka ƙwari gwargwadon ikon abin da za ka yi. Ka kare kanka. Ka ji yadda al'amuran suke tafiya.
Baba, mu ɗan dawo baya kaɗan.
Kai, me haka da Allah?
A can baya da ka ce
Kai, komai sai ka zaƙe da Allah, matsa can.
A can baya ka ce da kun yi A can baya ka ce da kun yi tarayya da su Alhaji Isa na Zoza.
Za ka mana sakarci.
Da su Mamman Tazan. Da sauran mutane. Da an sani ana faɗan farauta, ko in ce ana faɗace-faɗace idan za a yi biki ko naɗi ko hawan sallah ko wani abu mai kama da haka. Kuma kwatsam sai aka zauna lafiya. Da wannan lokaci da ana wannan fitintunu da yanzu daga baya da aka zauna lafiya, baba, wani lokaci kuka jin daɗin shi?
To ai mu wannan lokaci da ake wannan fitintunu. Idan ko ɗan uwanka aka buge a farauta ko aka kashe, sai dai a raba goro a sake fita wata farauta. Inda rabon mu ɗauki fansa sai a ɗauka, in kuma ba rabo sai a kuma kirɓawa.
Inna lillahi.
Ba ƙara, ƙara sai dai wurin Allah.
Gayya, babban magana. To baba, lokacin da aka ce a zauna lafiya, kowa da kowa ya karɓi wannan sulhu? Saboda mun san cewa akwai wani hira da muka taɓa yi da wani abokin faɗan Alhaji Isa ne, amma ya ce lokacin kafin Alhaji Isa ya rasu, mahaifin shi, shi mahaifin wanda muka tattauna da shi, ya ce sai da ya sa masa albarka da shi da Alhaji Isa, ce saboda da kuna faɗa, ya ce amma yanzu na gan ku tare, ba ƙaramin jin daɗi ne ba, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Ba a wannan lokaci kowa cikin ku ya anshi wannan sulhun ko ya abin yake?
Da ya da kwari da kura ba a ga maciji.
La hawla wala quwwata illa billah.
Misalin da zan maka, kamar nan da bakin Makurdi. Ai ta Makurdi ka biyo ko? To za ka ga ba auratayya da na nan da na can, saboda wannan gaba haɗaɗɗiya ce. A lokacin su ɗan Asaban Dodo, a lokacin su Ƙaura Hura, a lokacin su Ƙaura Draman. To ka ji abin da ke ciki.
Allah sarki. So amma daga baya sai kuma aka zo aka zauna lafiya, duk waɗannan abubuwan suka wuce.
To da yan OPC na Lagos suka dinga kashe Hausawanmu. Sai Lihidin Kano da Sarkin Kano sai suka kira mu taro duk Laraba. Za mu je Kano, za a ba mu abinci, za a ba mu kuɗin mota. Suka ce ga 'yan uwanku can Yaraba na kashewa.
ana kashewa.
Duk wanda ya isa namiji ga mota nan ya shiga a gan shi, sai dai a gan shi a mota.
To, ta nan suka saka muku sulhu.
Eh, ku Kuna musulmi, ana kashe 'yan uwanku. To ai kamata yayi ku je ku ga abin da za a yi a wurin.
Wato can ya kamata ku je ku gwada bajinta, ba ku zo ku sarar juna ba.
Eh, to daga nan ne aka yi shiri, aka yi sasanci.
Allah sarki. Har auratayya ta dinga shiga tsakani.
Auratayya ta
Wa'annan su zo bikin wannan, wannan su je bikin wannan.
Kwarai da gaske.
To baba, wani kira gare ka ga sauran yara waɗanda su har yanzu ba su anshi wannan sulhu ba, suna faɗace-faɗace? Domin yanzu abu na farauta yana ɗaya daga cikin abubuwan da duniya take kallo kuma ake so.
Kwarai.
Kamar misali taron da ya gabata rana icewar Alhamis. Kun je wurin taron nan, ga dattawa sun taru wanda da an bari da akwai abubuwan da kuka yi niyyar yi a wurin.
Ai ƙwarai.
Amma sai yara suka zo suka hana, suka cinkuɗe, wannan ya bugi wannan, wannan. Menene kiran ka ga irin waɗannan yaran da suke hana abubuwan su ta yadda ake so?
ai Jamilu Katsina ɗan autan maharba. Kaga mu da saiwa kawai muke sha. Ba ƙwaya, ba shilisha, ba wasu shaye-shayen banza, sai dai zalla.
Sai dai magani kawai.
Sai dai magani kawai. Ka ji abin da ya sa.
To su ko yanzu sai sun yi wannan shaye-shayen sannan su zo su hana taro yayi yadda ake so.
To mutum ya sha abin da zai sa shi maye, ba ya ganin kowa da mutunci, me ba zai iya yi ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh?
Komi zai iya yi.
To ka ji dalili.
Kayya. To, baba, a ƙarshe, masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da aka sani dai al'adar wannan shiri, mukan roƙi magani. To shi baba hotun ma kayan a shirin ya riga ya mun ci mun sha. Don haka kar ku biyo ni ku ji abin da baba ya bani, wannan sirri ne tsakanina da ubana. Baba, muna godiya da dama da aka bamu, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
To madalla. Amin, Amin, amin.
Amma a ƙarshe baba, ka san kowane ɗan adam da irin baiwar da Allah yake mashi.
Kwarai.
Kuma Kowa da irin inda Allah ke aje mashi abincin shi.
Ƙwarai.
A cikin hikinkimunku da kuke yi na farauta, irin magunguna da kuke bada, wani magani ne kasancewa ka shahara da shi kuma Allah na fitar da kai kunya in ka bada shi? Misali, kamar irin abubuwan da suka shahi rayuwar mutane, kamar irin yanzu da ake fama da cututtuka, kamar irin ulcer ko ɗan banza ko wani dai abu da ya shahi ko diabetes ko wani abu da ya shahi rayuwar mutane.
misali, In kamar ulcer ce, akwai abin da zan haɗa in dai mutum ya sha shi. In Allah ya yarda. In dai ba ta ajali ba ce, in Allah ya yarda zai samu sauƙi.
Zai warke. Na'am, to alhamdulillah.
Yawwa.
To masu kallo, ga mai buƙatar wannan taimako na baba, insha Allah zai iya tuntuɓa ta ta lambobin waya da nake sawa. Baba kuma yana cikin garin Tsiga, kuma in Allah ya so da in an tuntuɓe ni, to zan zo kafa da kafa in anshi wannan magani in hannanta ma wanda yake da wannan lalura insha Allah. Ko bayan wannan baba, maganin ulcer, akwai wani maganin da zaka iya wanda kake da shi wanda in aka buƙaci neman shi za a iya nema wurin ka koko bayan maganin ulcer?
To, wannan dai na ulcer. Akwai shi. Saboda in yanzu aka je aka ebo shi aka haɗa shi, ana shan shi. Don Allah ya yarda za a samu sauƙi.
To shikenan, to baba muna godiya, muna fata in muka sake neman wata damai za a sake bamu, kuma mun gode da karamci da aka yi mamu.
To madalla, madalla.